Amsar, ka buɗe shafi na 233, ya faɗi wannan waƙiya. Sannan Ibnu Hajarin Al-Asqalani, in ka ɗauki Al'isaba fi Tamiz Sahaba, mujalladin farko, shafi na 121, ya yi magana akan wannan waƙiyar. Sannan Al'imamu Ɗabarani, wannan karo a Mujamul Kabir, mujalladi na 3, shafi na 121 zuwa 122, ya yi magana akan wannan waƙiya. Sannan jama'a, ƙarshe-ƙarshe, Haitamin da muka faɗa ɗazu, Al'allama Ali ibn Abi Bakrin Al-Haitami, ya kawo a Majma'u Zawa'idi a mujalladi na 9 kan shafi na 199. Sannan Imamu Al-Hakim ya sake maimaita wannan ma'arakar, in ka ɗauki Al-Mustadrak ala Sahihaini, mujalladi na 2, shafi na 319, ya kawo. Shamsuddin Zahabi a cikin Siyaru a Alamin Nubala'i, mujalladi na 4, shafi 342, ya sake kawowa. Imamul Bukhari karo na uku ya sake kawowa a rakamin hadisi na 3753, ya maimaita a 500,994. Buharin ya kuma kawowa a rakami na 3181 da rakami na 2257. Malaminmu na kusa da ƙarshe, Imamu Ahmad, wannan karo a cikin Musnad ɗinsa, mujalladin farko, shafi na 101. Sai Abu Dawud babba, Abu Dawud a Ɗayyalisi, shine Abu Dawud babba. Abu Dawud a Sijistani yana biye da shi ne, don shi wannan Ɗayyalisi hijira shekara 204 ya bar duniya, daidai wa fatin Imamu Shafi'i. Ya bar Abu Dawud mai Sunanu iya ɗan shekara 2, rannan ne ma zai fara cin tuwo, an fige shi daga nono, ko ƙanshin kenan bai ji ba. Shi za ake ce Abu Dawud da Ɗayyalisi shine babba. Ran da ya bar duniya, Abu Dawud mai Sunanu iya ɗan shekara 2 rak a doron ƙasa. Abu Dawud da Ɗayyalisi a Musnad ɗinsa a mujalladin farko, shafi na 26, ya tabbatar da an yi zalunci, an ci amana, an hau fushin Allah ta hanyar sheƙar da jinanen jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, wannan mintoci da na samu, dama aikin da masu gayyata suka sa ni kenan, in kawo littattafan da wannan waƙi'ar ta zo a rubuce ƙarara a riwayan ɓangaren tafiyar mu ta gwadaben Ahlus Sunna wal Jama'a. To, gwargwado abin da na lissafa, gwargwadon lokaci, gwargwadon abin da lissafa, gwargwadon yadda kuma nazari na ya kai. Amma ran da aka samu malami na gaske zauna a nan, to kuma kwaji ɗimbin maraji'u. Amma dai yanzu muna taya manzon Allah wannan abu da ya shafe shi, muna masa ta'aziyya, muna barantar da kanmu, ba mu cikin wanda aka yi wannan ta'addanci da mu, kuma ba mu da goyon baya, kuma ba ma so Allah ya ragar mu wanda suka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Allah ya ƙara.
Kuma tana bin Allah da manzon Allah, kuma tana kare mutuncin aure. Aka faɗa ga yanda.